To shi wannan mai gida, malamai suka ce, to ana rarrashin mai gida da alamomi ne, ko zaki tambaye mai gida, kin gan shi yana yin wani abu, kina so zaki tambaye shi. Saɓanin yadda waɗansu mata suke yi, sai su kumbura, su kumbura baki, alat da zai gane cewa gidan nan ba lafiya. Sai kaga an kumbura baki da ƙarfi, in za a buɗe ƙofa a tura da ƙarfi, in za a rufe ƙofa a rufe da ƙarfi, in za a aje buta a aje da ƙarfi, in za a aje kwano a jefar da shi kwankwatalan kwankwan. Wannan gasa akwai bala'i kenan ranan. To saɓani haka, to ba haka ake yi ba. Idan kuna so in miji ya yi muku abin da ba daidai ba, in kuna so za ku sai ku yi kwalliya, ki yi wanka. Idan kika yi wanka sai ki zo tinkis tinkis. Idan in mijinki gidan ba kowa ba a shiga, sai ki sa velvet ko roba jeans ko chinos ko ki samu abun na skin tight, sai ki yi low waist. Idan kin zo sai ki zo tis tis, ga kamshin turare an bula waje gaba ɗaya. Kin zo kuma sai ki dan zauna kusa da shi, sai ki ɗaura hannunki a kafaɗan shi, sai ki ɗan yi haka, ki dafa hannunsa a kafaɗan saka na, sai ki haka: "Mai gida, ka min wani abin da ban ji daɗi ba." Da kamshi na tashi, to zai yi bayani. Amma kin je kina fushi, wata sai ta yi kwana 3 tana fushi da mai gida, wata tana ta da shi abokin gaba. To wannan sai kun biya ni sadaka. Zan ci gaba da budewa